To fa, yaushe?
Jiya ne ƙawata ta kira ni take gaya min, kuma har na ma je na duba.
Masha Allah, barakallah, ba dai wata matsala.
Eh Daddy, ba wata matsala. Sai dai na cinye jarabawa baki.
Alhamdulillah. Masha Allah. Da kyau shalele na. Shi yasa nake alfahari. Akwai ma kyauta ta musamman da zan miki.
Thank you Daddy, na gode. Yawwa Daddy, ɗazu kana ba mu labari sai ka ce lokacin sallah ya yi, tunda yanzu ka dawo kuɗi da
Shalele na kenan. Dama baki manta ba. Ga ki da son jin labari kamar 'yar jarida. Ko da yake kuma yanzu umma ki fata nan.
Daddy, Umma fa tana cikin ɗaki. A kira ta? Umma! Umma! Umma!
Na'am! Ga nan zuwa. A'a, wannan irin kira sai ka ce jikar makafi. Au, cewa baki ke da bakin ki. A lallai ba, ƙwarai hira ce ta yi muku daɗi. To,
Hajiya, dama labarin da na fara baku ne ɗazu.
Eh,
Shalele ta matsa mana sai na ida muku shi.
Yauwa ai daidai kenan.
Shi yasa na ce ta kirawo ki.
A kun yi daidai, to mu ci gaba. Ni ma nan ai so nake in ji ƙarshen labarin. Ka san ni ma da san in ji labari ba. Gara mu ji mu san meye tushen abu, mu san meye makamar abu.
Kamar yadda nake baku bayani a baya.
Eh Alhaji.
Bayan ya je cikin mutane ya yi masa kashe.
Na'am.
Abin da ya ƙudurta da furucin da ya yi, sai da ya je ya aikata abin da ya aikata.
Lalle yaron nan bai san ni ba ne. Bara in taka shi da mota an ga uban da ya tsaya mai. Ba 'yan rubuce-rubucen banza ba ne. Ma yau ku zan nuna mai ko ni waye. Ai ta nan yake bi in zai wuce ya je makaranta ko? Ai na san lokacin zuwa yanzu yayi. Zai gane kuran shi.
Ƙarshe ma sai da aka kai yaron asibiti. Bayan 'yan gajeriyar jinya, Allah ya anshi ransa.
Allahu akbar kabira. Ta. Shi yasa ita zuciya dama ba an ce mugun nama. Idan mutum bai kiyaye zuciyarsa ba sai ta kai shi ta baro. To Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Daga ƙarshe aka kawo shari'ar nan gaban kotu.
Na'am.
Alhaji Maina ya ɗauko lauyoyi domin su kare ɗansa.
Aha.
Duk da ya san cewa ya aikata laifi gaban jama'a kuma bisa ganganci.
Haka ne.
Bayan ya rage saura kwana ɗaya a yanke ma yaron hukunci. Wata rana da maraice sai aka yi mana sallama. Ina fita sai na ga Alhaji Maina.
Lafiya lau.
Alhaji, ka ga dai ka gane ne yanzu. Na zo kan maganar wannan yaron.
To, yaron wajen ka.
Yawwa, wanda za a shari'a gobe.
To, masha Allah.
Ka fahimta ko?
Na fahimta ƙwarai da gaske.
Yawwa, don Allah. Don Allah ka taimaka. Yaron nan shi kadai Allah ya bani. Ba ni da wani, shi ne gaba shi ne baya. Ko me za a yi? Za a yi. Ranka daɗe, ka saurara da kunnen basira.
Ina sauraron ka.
Duk abin da kake buƙata, ko nawa ne za a bashi. Zan ɗauko lauya ko daga Amerika. Ko nawa za a bashi, ina iya bashi. Amma dan Allah.
To, Alhaji, zan duba, ka san shari'a sabanin hankali.
Haka take, haka take.
Amma duk abin da ya kamata a yi, to zan yi.
To shi ke, godiya nake.
To, masha Allah.
Na gode. To, na gode.
Duk abin da ya kamata To, ni ma Na gode.
Na gode, in Allah da na gode. Na gode. Bari
A'a, Alhaji. Ba komi, zan yi bakin ƙoƙari na, ba komi.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Muna tare, Alhaji.
Amma dai za a aiko.
Kakka da ba, Alhaji, to madalla, to madalla, na gode. To da gari ya waye, muka koma kotu. Sai na yanke ma yaron hukunci daidai da abin da ya aikata. Wato kisa ta hanyar rataya.
Hanyar rataya?
Kwarai ma kuwa, haka shari'a ta tanada. Amma duk da haka ba na tunanin ko zargin Alhaji Maina yake bibiyar ɗaukar fansa. Domin kuwa ko bayan da abin ya faru, mun ci gaba da hulɗa da gaisawa ta mutunci ni da Alhaji Maina. Saboda haka ba ni zargin sa.
Gaskiya ne. Kuma wallahi ni ma ban kawo hakan a raina ba. Ka dubi ran nan fa da muka haɗu da shi a gidan mai. Wallahi tallahi daga ƙarshe ma da aka zuba mana man, shi ya biya kuɗin. Kaga mutum ba zai kawo wannan irin tunanin a cikin zuciya.
Kamar yadda kuka sani, wannan tafiya ce mai matuƙar muhimmanci wadda na daɗe ina jira a rayuwata a game da gayan nan wanda ya ceci yarinyar nan a hannunmu har ya yi mana rauni. Yanzu haka na samu labarin yana a police station a hannun 'yan sanda. Saboda haka yanzu za mu je police station ɗin mu fasa ta da ƙarfin tsiya mu ɗauko shi, saboda mun fi su ƙarfin makamai. Saboda haka Za mu yi amfani da wancan tsarin kamar yadda ne muku bayani saboda gudun matsala. Yanzu haka muna gab da police station ɗin. Abin da nake so da ku, kowa ya zama cikin shiri. Da mun je a buɗe wuta. Kuna ji na? Hello. Shege ya gayya. Lafiya lau wallahi. Ga mu nan gab da shiga gari kusa da police station akan maganan nan. A ba mu kai ga shiga ba, lafiya? Ok, ba matsala. Muna nan ta ɓangaren kudu.
Awwa, to ku jira ni, ga nan zuwa, ga nan yanzu.
Ok, ba matsala.
To, gashi kuma keke na ɗan Ladi ma ya haushi. Ga kuma abu na gaggawa ya taso. Amma bari in je an shi mashin ɗin Sarmanu. Bari ka gani.
Oga, lafiya ne?
A dama wai informer ne ya kira mu, ya ce kar mu shiga, mu ɗan jira. Ina ga akwai wata mafitar da ya samu mu ko wani labarin mai kwari-kwari.
Haba sarki, yanzu fa wajen ƙarfe 5, mu da muke so mu je mu dawo da wuri kafin rana ta faɗi.
Ka dalla, ba na son gaggawa, ka bari ya zo mana, mu ji me yake tafe da shi, ka san da abin da ya zo mana ne.
Tuba nake, sarki.
Allah dai ya taimaki mai gida. Afuwa dai mai gida, na dakatar da ku cikin gaggawa. Allah ya taimake ka. Mai gida, ina da wata shawara, amma kuma a gulguje saboda kaga muna bakin gari ne, don kada wani ya gani kuma a samu matsala.
Haka ne, ina jin ka, me ke tafe da kai?
Wato sarki, na zauna na yi wani tunani ne. Ina so mu jefi tsuntsu biyu da duci ɗaya.
Kamar yaya? Me kake magana a kai?
Yanzu idan kuka je police station da ƙarfin tsiya kuka ɗauko gayan nan, kaga su 'yan sanda ba su da wani laifi, sannan ba wani zargi a kansu. Ina da wata hanyar da nake so mu bi mu karɓo shi, ta yadda su ma 'yan sandan za mu sanya su cikin matsala tsakaninsu da al'ummar gari da kuma iyayen gidan nasu.
Ta yaya hakan zai faru?
Ina da wani shiri.
Menene shirin naka? Shegen busa, lalle kan kana ja. Kaga idan muka yi masa haka, mutane za su yi masa bore, sannan wasu daga cikinsu za su iya rasa aikinsu. To amma kana ganin hakan zai yiwu kuwa?
Sarki Horo kenan. To mi zai hana? Kai dai ka bar komi a hannuna.
Shege kenan. Damusa ki sabo, hannun biri baka zama tsaf. Gwanki mun goye.
Baka rabo da zolaya sarki, ni zan koma.
Ne wannan gayan bana jin sa, shege ne, mu bar komai a hannunsa, yana da kai.
Mun shiga juyayi, mun rasa gano kansa, ina mafita. Kar ka tsaya wasa har su fahimci fa baka biɗar manufa.
Mun shiga juyayi, mun rasa gano kansa, ina mafita. Kar ka yi hargagi duk nazarin ka baka yi kamar wani ba.
Komai ya sauya, Duk mun shiga jinya, Ko mun daga murya, Ba a jin mu da gaggawa.
Ina mafita? Ina mafita? Ina mafita?
Na yake ba ciwo?
Wajen ƙafata.
Nan wuraren. Haba ofisa. Wannan mana. Yake ciwo? Ka ce bayan kafan da nan ɗinka, iya nan ke ma ciwo?
A'a, wani lokacin nan wuraren yana ɗan yi min zogi.
Haba ofisa, wannan ai ba wani abu ne, ai ɗinki wurin ne. Ka san idan ɗinki ya kama wurin, dole ka je ne maka wannan zogen. Amma ba wani abu ne, in Allah za ka ji ya bari insha Allah. Fatan mu dai Allah ya baka sauƙi ya warware duk abin da ke tare da insha Allah. Ba matsala, ka gani ko? Za a rubuta maka magani da allurar da ka amfani da shi. Insha Allah komai zai koma daidai. In dai ka ci gaba da amfani da maganin kamar yadda aka umarce ka da shi. Insha Allah. Ga maganin da allurar za ku samu. Allah ya kiyaye. Kuma kenan akwai matsala sai ka nan kwana ma ofis.
Likita,
Ba ma kai da.
Allah, zan iya amfani da wayarka?
Ƙwarai kuwa.
Za ka shirya?
Komai ya sauya, Duk mun shiga jinya, Ko mun daga murya, Ba a jin mu da gaggawa.
Ina mafita? Ina mafita? Ina mafita?
Anisa! Anisa! Wai yarinyar nan ina ta shiga ne? Ake ta kiranta. Anisa! Wai yarinyar nan ka ina ta shiga ne? Ikon Allah, wani na kwanci ya faɗi. Yanzu da ke kina nan a kina ji na nake ta kiranki? Anisa! Ke! Yaya haka, Anisa? A'a, da ni ko ni naga komai.
Dakata. Yaya ina ta kiran ki ba kya ji, me yake damun ki?
Umma, ban ji ba ne, babu komai.
Kin ga Anisa. Saurare ni da kunnuwanki na basira ki ji abin da zan gaya miki. Ni ce uwar da na durƙusa na haife ki. Idan baki gaya min abin da yake damun ki ba Anisa, ba za ki gaya ba. Ni kadai za ki gaya cutar ki in miki maganin ina da ita. Kar ki ɓoye min komai, ki gaya min abin da yake faruwa.
Umma, dama wannan saurayin matashin ne wanda ya cece ni. Tun da na dawo gidan nan, kullum ba ni da aiki sai na tunane-tunanen shi. Wani sa'i ma Umma, in na kwanta har mafarkin shi nake yi.
To Anisa, in ban da abinki, in ban da an ce wata yaro kyau take ba ta karko, daga ya taimake ki sai ki ɗauki tunaninsa ki sa a ranki. To na fuskanci inda kika sa gaba.
Umma fa taimako na yayi fa.
Eh, ai ni ma na ga alama. Dama Faruk ne dan gidan Excellency ya kira ni a waya. Ya ce kullum ya kira ki a waya ba kya ɗauka. Yayi yayi ba ya kira ki ya miki sanni ya ji a jikinki. Tun da kika bar asibiti baki ƙara ɗaukar wayarsa ba. To me yasa hakan ɗin?
Umma, ki rinƙa fa sanin abin da Faruk yake, wani sa'i fa sharri kawai yake, so yake kawai ya haɗa ni da ke. Umma fa ni gaskiya zan gaya miki, ni fa ba wanda nake son gani kuma da jin muryar shi irin wannan wanda ya taimake ni dai kawai.
Kina Allah rufe mun baki, shashashar banza, shashashar wofi. Ana miki maganar mutum mai asali, mai tushe, dan dangi, wanda ya gaji arziki, kina maganar wani banza can dan ƙauye shashasha wanda baki san tushen sa ba bare asalin sa.
Haba Umma, ta yaya za a yi mutum ya taimake ni ki rinƙa wani cewa wani ɗan ƙauye ɗan ƙauye, me ya haka ki rinƙa ce mun wai ɗan ƙauye?
To, ƙwarai. Yarinya kin ɗauko kwai tara tsina na. Ta wato kin zalmaliya da yasa kenan. Kin san ruwanta baya ƙarewa. To ba zai yiwu ba. Ni kan ga annabi ba zan rantsa ido ba wallahi. Ina cikin aljanna ba za ki mai da ni wuta ba. Ga ɗan gidan Excellency ki ɗebo mun kai ji gunni tagumi, wallahi ba zai yiwu ba. Fakarata Allah lalurata, wallahi ba a gidan nan ba.
Mun shiga juyayi mun rasa gano kansa ina mafita. Kar ka tsaya wasa har su fahimci fa baka biɗar manufa.
Mun shiga juyayi mun rasa gano kansa ina mafita. Kar ka yi hargagi duk nazarin ka baka yi kamar wani ba.
Komai ya sauya Duk mun shiga jinya.
Ina mafita.
Malam Yusufa mutanen Benin.
Ah, Mahmud kenan. Kwana biyu Mahmud.
Barka da an shigo garin kenan.
Wallahi ko Mahmud na shigo gari wallahi.
To ya binni? Sai yau Allah ya kuma ka shigo.
Wallahi ko na shigo gari in gaida su. Ya gidan?
Lafiya lau, ya binni?
Lafiya lau, alhamdulillah. Shin Mahmud, ni ba wannan ba ma. Wai ya labarin yaron nan da aka kama na nan garin?
Eh wallahi abokinmu ne, tare da shi ma muke Malam Yusuf.
Kai, ma gaskiya Mahmud, wannan yaron abin da shi ma bai kyauta ba.
Saboda haka ba zai iya yanka wannan al'amarin, duk abin da ka ji an faɗa maka to ka bari sai ka yi bincike akan shi kafin ka yanke hukunci. Domin Jafar mutumin kirki ne, mu mun san shi.
To na ji, ku dakata. Idan ma kuna ganin ba zai iya aikata wannan abun ba, a matsayin ku na abokanan shi, wane mataki kuka ɗauka dangane da kamun da aka yi mashi?
Bawan Allah, wani mataki za mu ɗauka? Mutum yana hannun hukuma. Ai sai yanda suka yi da shi.
Ba ma wannan ba Ayuba, mutum yana hannun hukuma, wannan ai ka san harka ce ta kuɗi, mu kuma ina mu.
A'a, ku dakata. Ni ina da hanyar da za a yi sako maku abokinku ba tare da kun kashe ko sisin kwabo.
Allah ya ana tuhuma mutum ga ya aikata kidnapping ka ce wai a sako shi ba tare da ko sisi ba, wanda ba za ta yi ba.
A'a Malam Yusufa, rabu da shi. Yanzu wace hanya kake ganin za a bi a sako mana abokinmu, ko kuma wani abu za mu yi wadda za a sako shi?
Abin da za mu yi shine zanga-zanga ya kamata mu haɗa ta lumana da matasanmu da dattawanmu, mu je gurin 'yan sanda mu yi tsaye-tsayin daka, mu ce mu ba mu yarda da wannan zaluncin ba na kama wannan bawan Allah da aka yi aka tsare.
Kuma kai ba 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 wanda zai ja da aje wajen zanga-zanga nan a haɗa da mutum, a dai nemi wata mafita.
Ku kwantar da hankalinku, ina so ku fahimce ni. Na ce zanga-zanga za mu yi ta lumana. Idan muka je ba su sakan mana shi ba,
Za mu yi masu barazana da cewa ko dai su sakan mana shi ko kuma mu yi rubutu a midiya. Domin kun sani cewa a wannan zamanin da muke ciki ta hanyar midiya ne kaɗai za ka iya isar da saƙo daga nan inda kake ya kai har inda shugaban ƙasa yake kuma ya sani ya kuma gani.
Kwarai kuwa, wannan shawara ta ka tayi.
To ni duk ku dakuta. Ni duk maganar da ake fi sabilillahi ban ma gane ba Allah gashi.
Kwarai kuwa Ibrahim, ba za ka san shi ba. Abokina ne, nan ƙauyen 'yan Alewa yake da zama. Sunan shi Malam Yusufa. Eh, a binni yake da zama. Eh, wani lokaci lokaci yake zuwa nan.
To Mahmud, ina ganin abin da za a yanzu kamata ya mu tashi mu je gidan mai gari mu same shi mu gaya mashi ya haɗa mu da jama'ar shi ya kuma ba mu shawarwarin da zai ba mu, kawai mu sanya ranar da za mu yi wannan zanga-zanga mu je mu yi wannan zanga-zanga.
Assalamu alaikum. To shi kenan ai sai mu matsa.
Ayuba, ka tashi mu tafi mana.
Kai, ɗan sanda? Gaskiya ina tsoron zuwa.
Allah ku tafi, da Allah ku tafi mu tafi da mu tafi da shi.
Yawwa, wannan shayin yayi zafi. Yi daɗin sha. Da in je wannan gurin ba gwamma in sha wannan ba, hankali na kwance. Ina, zai 'yan sanda. Lala lala.